Shi ya manta da shedan ya gaya ma ubangijinsa. Kun ga an samu shedan cikin rabbi nan, malamai sun rabu gida biyu. Wasu suka ce shedan ya jarabci Yusuf ya manta, maimakon ya roƙi Allah ya ce a yi maganar shi wajen sarki. Wasu suka ce a'a, shi wadda aka ce zai ci gaba da ba sarki giya, da aka zo za a fitar da su, sai Annabi Yusuf ya ce da Allah in ka take wa sarki magana na. Da ya je sai ya manta har shekara, sai da Yusuf ya shekara 7. Qur'ani haka ya ce wani bisa fi sirri bil asiri, sai ya zauna shekaru 7. A ka'idan masu larabci in ka ce bid'u daga 9 zuwa 10, daga 10 zuwa ƙasa, ya cika 10, daga 9 zuwa 10. Wasu suka ce 7, amma akwai hadisi manzo Allah da yake cewa ai da Yusuf bai gaya ma wannan mutumin ai masarki magana ba, lama labisa sab'an, lama labisa hams, lama labisa sab'an ba'da hamsi. Wasu suka ce ya shekara 12 a wannan hadisi, wasu suka ce a bai yi shekara 4. Qur'ani ya nuna cewa wala bisa fi sini bid'a sini da kawai. To a nan ka ga yanzu kawai daga kana gidan yayi ka gaji, sai ka ce a samo maka lamban wani ya yi magana da shugaban gidan yari, kai fa ba ka da laifi, ko a kai ma alƙali kai bayani, shi kenan sai a ce ka yi saɓon Allah. Eh, ina tambaya wa saɓon Allah ne? To shi ne fa laifin da isu ne aka ce ka ma bar Allah ka kama wani ko za ka zauna a gidan yari kuwa. Shi ne fa ba Yusuf ya fito ba sai da sarki ya mafarki, ko ba haka ba? To kaga shi ne malam ke babu misali, ya ce ai maganar Yusuf da aka kama shi cewa ya ce a gaya ma sarki cewa maganar shi fa yana na a kulle har yanzu ba. Ashe duk abin da aka yi ma sarki bai da labari, ba sai da sarki mafarki ya ga shanu ba. Kila an ce unsi Yusuf ka zikira, ka gani ko nan cewa fa an sahu shaidanu zikirin rabbi. Wasu ka ce Yusuf ne gashi an manta da shi ya ambaci Allah ma ya kai ko kanshi wajen Allah.
وقيل أنسي صاحبه أن يذكره.
Ka gani ko an ce a abokin zaman nashi a gidan yari da aka sa mashi mantuwa kada ya magana Yusuf a wajen sarki.
قال النبي صلى الله عليه
Ga abin da shugabana annabi ya faɗa akan annabi Yusufu.
نعم، لولا كلمة يوسف ما لبث في السجن ما لبث.
Ya ce ai ba don kalmar da yi uskurni inda rabbika ba, da bai zauna a gidan yari tsawon lokacin da ya zauna. Ita ma gidan yari ai shehu Allah ya kai.
قال ابن دينار.
Ibnu Dinar, Malik ibn Dinar ake ce masa, wani babban malami ne. Kala ya ce
نعم، لما قال ذلك يوسف
lokacin da annabi Yusuf ya faɗi haka, sai aka ce masa
قيل له نعم، اتخذت من دوني وكيلا.
Allah ya yi magana da shi ta wahayi na ilhama. Wato yanzu bawa
نعم، لأوتلن
La'udilanna, zan tsawaita hafsaka, sai ka daɗe a gidan yari, cikin shekara 7 gidan yari ko 12 wa ai an zauna, don ka san ba aski a gidan yari, in ya fito za ka gan shi ne ja Hausawa cukuncu, saboda ka ya canza kamanni. Komin daɗin da mutum ke ji, rashin natsuwa da rashin da ƙin halin da yake ciki sai ya canza shi.
نعم، فقال يا ربي أنسى
Sai ya ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, an sa kalbi kasratul balwa, halin da na samu kaina a ciki shine shagaltar da ni har na manta da Allah. To in ba shi ba ka ce ka manta da Allah, ai wani shi kanshi wani saɓan.
وقال بعضهم يؤاخذ نعم أنبياء بما
Sashin malamai suka ce yu'ahazul anbiya'u, ana kama annabawa
نعم بمثاقيل الذر.
Bi masaƙilar zarri, ko da abin da yake bai wuce ƙwayan zarra suka yi ba, Allah ba zai ƙyale su ba. Mu kuma ba ƙwayan zarra kai ba, sai ka yi girman dutsen madarkacin Allah ya yi maka. Ba ƙwayan zarra ba. Shi a la yugadiru sagirata wa kabirata illa ahsa ya wa in taku hasanatin, to ayin ya tafi. Ko menene kai, shi ƙwayar zarrar da kuke ji ana buga misali da shi kullum, asali wani dabba ne, kuma dabban saboda ƙanƙantarsa inda zai sauka a farin tufafi, to sai ka yi da gaske za ka gan shi. Shi ne ainihin zarratu ne. To ko irin shi annabin Allah ya yi ma Allah ba za a bashi ba. To don Allah